بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, muna kitabul mukataba, muna babil qata'ati fil kitaba. Ina zaton za mu tashi qala malikun fil mukatabi yakunu bainar rajulain. Haka ne? To alhamdulillah. Mun yi bayanin abin da ake nufi da qata'a a baya, cewa qata'a, dalla ka kashe wannan. A kashe da nan, kare a ƙara dawo. Yauwa. Mun yi bayani gwargwado abin da ake nufi da mukataba da qata'a, cewa mutum an yi mukataba sai ya nemi a biya shi, shi mukatib ɗin, wato mai mallakan bawan kenan, ya nemi ya rage a biya shi a lokaci mai sauƙi na kusa don ya karɓi kuɗinsa da sauri, ko kuma shi mukatab, shi bawa, ya nemi a yi ragi don ya karɓi kuɗin shi da sauri. Yawancin maganganun da suke wannan babin suna magana ne a inda ƙata'a yake tsakanin mutane guda biyu, wato mukataba take tsakanin mutane guda biyu. Domin idan ya zama mutane biyu ne suka mallaki bawan, sai ɗaya ya yi ƙata'a, to kamar yadda muka faɗi, wannan zai haifar da shi bawan ya mai da hankali wajen biyan wanda ya yi ƙata'a, ya wofintar ko ya ƙi muhimmanta biyan ɗaya mukatib ɗin. Dalilin haka ne ake buƙatan amincewan shi ma ɗayan duk lokacin da za a yi ƙata'a, wanda kuma shine dai mafi yawan maganganu mawdu'an wannan babin suke magana akai. Qala malikun fil mukatabi yakunu bainar rajulaini fa yuqati'u ahaduhuma bi idni sahibihi thumma yaqtadi alladhi tamassaka birriq misla ma qata alayhi sahibu aw akthara min dhalika thumma ya'jizu al-mukatabu. Qala malikun fa huwa bainahuma li'annahu innama iqtada alladhi lahu alayhi wa in iqtada aqalla mimma akhadha alladhi qata'ahu thumma ajaza al-mukatabu فأحب الذي قاطعه أن يرد على صاحبه نصف ما تفضله به ويكون العبد بينهما نصفين فذلك له، وإن أبى فجميع العبد للذي لم يقاطعه. وإن مات المكاتب وترك مالا فأحب الذي قاطعه أن يرد على صاحبه نصف ما تفضله به ويكون الميراث بينهما فذلك له. وإن كان الذي تمسك بالكتابة قد أخذ مثل ما قاطع عليه شريكه أو أفضل فالميراث بينهما بقدر ملكهما لأنه إنما أخذ حقه. To, yawancin maganganun da muka yi a baya akan shi muqati yayi muqata'a ba da izinin sharik ɗinsa ba ne. Wato ya nemi yayi ragi a biya shi kuɗinsa da sauri ba da izinin wanda suka haɗu suka wanda suka mallaki bawan tare ba. To a nan kuma Imam Malik yana magana akan yi da izinin wanda suka mallaki bawan tare, wanda shine ka'ida. Imam Malik ya ce idan mukatab ya zama yana tsakanin mutane guda biyu, su suka mallake shi tare, kowa yana da rabin sa kenan. Fa yuqati'uhu, sun yi mukataban sa tare. Fa yuqati'uhu ahaduhuma bi izni sahibihi, sai ɗayan su saboda yana son kuɗin shi da sauri ko zai bar gari ko wani uzuri dai, ya zo ya nemi ɗan uwan shi wanda suka mallaki bawan tare cewa to ni da Allah bawawa ne da muke da shi muka yarda da shi zai biya mu miliyan 10 a cikin shekara 5, to ni ina roƙon a zan rage nawa zuwa miliyan 2 ko miliyan 3, amma ina so da Allah ya biya ni a shekara 1 ko 2. Idan wancan ya yarda, to wannan shine abin da shari'a ta yarda da shi, Ya zama da izinin ɗan uwan ne. To ya ce thumma yaqtadi allazi tamassaka birriqi misla ma qata alaihi sahibuhu aw aksara min dhalika thumma ya'jizu al-mukatab. To wannan maganganun suna magana ne gaba ɗaya inda mukatab ɗin da aka yi mukataba da shi bawan zai zo daga baya kafin ya gama biyan kuɗin ya kasa, saboda haka zai koma cikin riq, watan ya kasa cika abin da aka yi yarjejeniya da shi. A ka'ida in ya kasa cikawa zai koma ya zama bawa. To a wannan yanayin ya ce idan ya zama wanda shi bai muƙata'a ba ɗayan, zai fi kyau mu riƙa yi da sunaye, Abdullahi da Abdurrahman sun taru sun mallaki Abdurrahim. To in ya zama Abdurrahman yana son kuɗi da sauri, ya zo ya ce shi a bashi miliyan 2 ko 3, sai Abdullahi ya yadda, sai kuma Abdullahi shi ma ya karɓi kuɗi, sai aka fara ba Abdurrahman miliyan 1. To shi kuma Abdullahi dama lokacin bashi ma ya, saboda haka an bashi miliyan 1 ko an bashi 700,000 ko an bashi miliyan 1.5. Shi mukatib ɗin wanda bai muƙata ba shi ma an rage masa nasa kuɗin. To a wannan yanayin shine yake cewa a summa yaktadi allazi tamassaka birriqi, wato kamar Abdullahi kenan a misalin da nake yi, misla ma qata alaihi sahibuhu, shi ma ya karɓi kwatankwacin abin da ɗan uwansa Abdurrahman misali ya karɓa, aw akthara min zalika, ko fiye da abin da Abdurrahman ya karɓa. Summa ya'jizul mukatabu, sai shi bawan Abdurrahim a misalin mu sai ya kasa biya, zai koma bawa kenan. Qala Malikun fa huwa bainahuma. In dai abin da Abdullahi ya karɓa ya kai abin da Abdurrahman ya karɓa ko ya wuce, to idan mukatab ɗin ya kasa, to shikenan ya koma bawansu su biyu. Li'annahu inna maktadha alladhi lahu alaihi, saboda ai shi muqati ɗin shi ma ya karɓi sashin abin da yake a haƙƙinsa ne, haka shi ma mukatib ya karɓi sashin abin da yake haƙƙinsa ne. Saboda haka tunda dukansu ba wanda ya karɓi duka kuɗinsa, to shikenan zai koma bawa gare su gaba ɗaya. Amma ya ce wa in iktada aqalla mimma akhadha alladhi qata'ahu thumma ajaza al-mukatab. Amma in ya zama abin da ya karɓa shi Abdullahi kenan a nan bai kai abin da Abdurrahman ya karɓa ba, ya gaza, shi mukatab abin da ya karɓa bai kai abin da muqati ya karɓa ba. To a nan idan muqati bayan shi wancan ya kasa, muqati ya karɓi kuɗi kamar rabin abin da ya kamata ya karɓa, shi kuma na ɗan karɓi ɗan wani abu, sai kuma bawan ya kasa yana son ya koma ƙarƙashin su, to a nan ba za a yadda ya koma ƙarƙashin su tare su biyu ba, sai muqati ya kawo abin da ya karɓa. Idan miliyan 1 ya karɓa, to sai ya baiwa ɗayan 500,000, rabin abin da ya karɓa. To in ya bashi rabi, to shi kenan ya koma bawansu. Ko kuma idan ya zama a'a shi ma wancan ya karɓi wani kuɗi, to shi kenan sai a duba nawa ne bambanci. Ya karɓi miliyan 1.5, shi kuma wancan ya karɓi 500,000, to shi kenan sai zo ya bashi a 500,000, sai su raba miliyan 1 ko 500,000 biyar kenan. Ka kowa ya karɓi miliyan ɗaya ɗaya kenan, bawa ya koma nasu gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Amma wannan mu'amalar ta wannan surar ba za ta yuyu ba sai da yaddan mukatib, watan sai shi wanda ya mukataba, Abdullahi kenan a wannan misalin, sai ya yadda. Idan bai yadda ba, to shikenan bawa yana matsayin bawansa. Fa habba alladhi qata'ahu an yarudda ala sahibihi nisfa ma tafaddalahu bihi wa yakunu al-abdu bainahuma nisfaini fa dhalika lahu. Idan shi wanda ya muqata'a ya so ya dawo da rabin abin da ya karɓa domin bawan ya ci gaba da zama nasu su biyu, to yana da wannan daman, za a iya bashi wannan daman. Wa in aba fa jami'ul abdi lillazi lam yuqati'uhu. Amma idan ya ki dawo da kuɗi, duk da shi ma yana da ragowar bashi, to amma sai ya ki dawo da kuɗi, to bawa duka ya zama na wanda shi bai yi muqata'a ba. Wa in ma saboda shi a nan yanzu kuɗin shi ya zama bashi, bashi kuma idan ya zama wanda ake bi muflis ne, ba da abin da zai kaga ai dole an ɗauke wannan bashin kenan. Wa in matal mukatabu wa taraka malan fa ahabba alladhi qata'ahu an yarudda ala sahibihi nisfa ma tafaddalahu bihi wa yakunu al-mirathu bainahuma fa dhalika lahu. Idan ya zama mukatab din ya rasu ne a nan kuma ya bar kuɗi, to shi kuma muqati yana son shi ma ya musharaka da mukatib a cikin gadan dukiyan wannan bawan.
To shi ma in zai dawo da rabin abin da ya karɓa da yaddan Abdullahi, idan Abdurrahman zai dawo da rabin abin da ya karɓa da yaddan mukatib ɗin, to shi ma an yaddan masa in ya dawo mashi da rabi shi kenan, ko rabin abin da ya bambanta tsakaninsu in shi ma ya fara karɓan wani abu, ko rabin abin da ya karɓa idan na farkon bai karɓi komai ba. Sai bawan ya zama yana nan tsakaninsu suna da rabi rabin shi, shikenan sai su gaje shi tare. To ya ce wannan ma yana da shi. Wa in kana allazi tamassaka bil kitabati kad akhadha misla ma qata alaihi shariku wa afdal aw afdal. Amma idan dama wanda ya riƙe mukataba shi bai yi muqata'a ba, Abdullahi kenan, dama abin da ya karɓa, maganin farko da muka faɗa, abin da ya karɓa ya kai abin da muqati Abdurrahman kenan ya karɓa, ko ya fi abin da muqati Abdurrahman ya karɓa, to dama shi kenan ba ma sai da yaddan shi ba, bawan ya zama nasu su biyu idan ya kasa ko ya rasu kafin ya gama biya. Falmirasu bainahuma bi qadri milkihima da annahu innama akhadha haqqahu. Yanzu shikenan gadon shi ya zama gwargwadon abin da kowa ya mallaka daga wannan bawan. Abin da ya rage na mallakinsa daga bawan shikenan abin da zai gada daga gare shi. Qala Malikun fil mukatabi yakunu bainar rajulaini fayuqati'u ahaduhuma ala nisfi haqqihi bi izni sahibihi thumma yaqbidu alladhi tamassaka birriqqi aqalla mimma qata alayhi sahibuhu thumma ya'jizu al-mukatabu. Qala Malikun in ahabba alladhi qata al-abda an yarudda ala sahibihi nisfa ma tafaddalahu bihi kana al-abdu bainahuma shatrayn, wa in aba an yarudda فللذي تمسك بالرق حصة صاحبه الذي قاطع عليه المكاتب. قال مالك وتفسير ذلك أن العبد يكون بينهما شطرين فيكاتبانه جميعا ثم يقاطع أحدهما المكاتب على نصف حقه بإذن صاحبه وذلك الربع من جميع العبد ثم يعجز المكاتب فيقال للذي قاطعه إن شئت فاردد على صاحبك نصف ما فضلته به ويكون العبد بينكما شطرين، وإن أبا كان للذي تمسك بالكتابة ربع صاحبه الذي قاطع المكاتبة عليه خالصا وكان له نصف العبد فذلك ثلاثة أرباع العبد، وكان للذي قاطع ربع العبد لأنه أبى أن يرد ثمن ربعه الذي قاطع عليه. To, Ma Malik ya ce, idan bawa ya zama na mutane guda biyu ne, sai ɗaya daga cikinsu ya yi muƙata a kan rabin haƙƙinsa, watan a bawan miliyan 10 suka yi da shi zai dawo musu da shi, kowa yana da miliyan 5 5. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce shi kawai a bashi miliyan 2.5 cikin wata 2, maimakon shekara ɗaya da za a ɗauka ana dawo da miliyan 10, a bashi miliyan 2.5, ya yafe miliyan 2.5. Kaga rubu'u kenan, nisfi haqqihi rub'i jami'il abdi. Bi izni sahibihi, da izinin shi ɗayan wanda shi zai karɓi miliyan 5 ɗinsa cikakkiya. Thumma yaqbidu allazi tamassaka birriqqi aqalla mimma qata alaihi sahibu. Sai kuma wanda ya riƙe shi mai miliyan 5 kenan, sai ya karɓi ɗan wani abu, ya karɓi kamar 500,000, shi kuma wannan mai miliyan 2.5 ya karɓi kamar miliyan 1.5 misali. Thumma ya'jizul mukatab, sai bawan ya kasa, ya zama ba zai iya biya ba. Qala Malik in ahabba alladhi qata al-abda an yarudda ala sahibihi nisfa ma tafaddalahu bihi kana al-abdu bainahuma shatrayn. Yace idan aka yi haka, to shi mai muqata a nan in ya yadda ya dawo wa wanda bai muqata'a ba da rabin abin da ya bambanta tsakaninsu a cikin kuɗin, ya bashi rabi, ya zama abin da suka karɓa ya zama daidai daidai kenan, to bawan ya zama nasu su biyu, kowa yana da rabin bawan. Wa in aba an yarudda falillazi tamassaka birriqi hissatu sahibihi allazi kana qata alaihi almukatab. Amma idan ya ki dawo da shi, to wancan miliyan 2.5 da ya yafe, da ya ce ya sauka a kai, a bashi miliyan 2.5, to miliyan 2.5 ta koma ta ɗan uwansa. Saboda ɗan uwansa mai ragowar miliyan 5 shi ne ya haƙuri da lokacin da za a biya shi, ya ɗaga ƙafa. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka shi ne ya tafaddul a nan. To saboda haka wannan miliyan 2.5, don haka 3/4 bawa ya koma na ɗayan mai rabi. Kawai abin da Imam Malik yake nuna mana kenan. 3/4 ya zama na wancan, shi kuma wannan yana da 1/4 kawai. Wa tafsiru zalika Annal abda yakunu bainahuma shatrayn, yace fassaran haka ai da bawan rabi rabi kowa yake da shi, wannan yana da miliyan 5, wannan yana da miliyan 5 misali. Fa yukatibanihi jami'an, sai suka yi mukataba da shi cewa ka kawo mana miliyan 10 cikin shekara 10 ka fanshi kanka. Summa yuqati'u ahaduhum al-mukataba ala nisfi haqqihi, sai ɗayan su ya muqata'a akan rabin haƙƙinsa, ya ce shi a bashi miliyan 2.5 a shekara 2, ya yafe ragowar miliyan 2.5. Wa zalika rubu'u min jami'il abdi, kaga wannan 1/4 duka bawan kenan. Summa ya'jizul mukatab, sai bawan ya kasa. Fa yuqalu lil ladhi qata'ahu, sai a cewa wanda ya muqata'a din, wanda ya ce a bashi miliyan 2.5, in shi tafardud ala sahibika nisfa ma fadaltahu bihi, in ka so ka dawo wa ɗan uwanka da rabin abin da ya bambanta tsakaninku. Idan an fara bashi wani abu sai a duba a ga menene abin da zai zama in ya bashi sun zama kowa ya karɓi daidai daidai. Saboda yanzu bawa zai koma nasu ne gaba ɗayan shi. To idan ya dawo da rabi, to bawa ya koma nasu rabi rabi. Amma idan bai dawo da rabi ba, to shikenan ya bawan zai koma nasu, amma shi zai zama yana da 1/4, shi kuma wancan yana da 3/4. Wa yakunu al-abdu bainakuma shatraini, bawan ya zama naku ku biyu, kowa na da rabi. Wa in aba kana lillazi tamassaka bil kitabati, yace idan ya ki, to wanda ya riko da kitaba yace shi ba zai bada nashi, bai yadda da muqata'a ba, to yana da rubu sahibihi allazi qata'a al mukataba alaihi khalisan. Wannan 1/4 da aka yafe ya koma na shi wannan wanda bai yi muqata'a ba. Wa kana lahu nisful abdi, kuma dama yana da rabin bawan, fa zalika salasatu arba'il abdi, saboda haka yanzu yana da 3/4 kenan. Wa kana lillazi qata'a rubul abdi, shi kuma wanda ya muqata'a yana da 1/4, li'annahu aba an yarudda thamana rub'ihi allazi qata'a alaihi, saboda yaƙi ya dawo da wannan abin da sashin abin da ya karɓa na wannan rubu'in da ya muqata'a a kansa. Wannan dai duka bayyanannun bayani ne. Qala malikun fil mukatabi yuqati'uhu sayyiduhu fayatiku wa yaktubu alaihi ma baqiya min qata'atihi daynan alaihi, thumma yamutu al-mukatabu wa alaihi daynun lin-nas. Qala malikun fa inna sayyidahu la yuhasu ghurama'ahu billadhi alaihi min qata'atihi wa li ghuramaihi an yubadda'u alaihi. Qala malikun, wato Imam Malik yace idan bawa ya zama nan kawai ana magana akan bawa ne da mai gidansa guda ɗaya, ba maganan ana musharaka cikin bawa ba. Sai mai gidan ya muƙata, bayan ya yi mukatabansa, sai kuma ya muƙata ya ce kawo kaza kawai, shikenan an ‘yanta ka. To bayan ya yi muƙata'ansa kuma sai ya ‘yanta shi kuma akan cewa to shikenan ka tafi ka ‘yantu, amma wannan kuɗin ya zama bashi a kanka, tunda shi kaɗai ne yanzu, ba musharaka suke yi ba. Da musharaka suke yi, idan ya muƙata kaga mukatib yana nan da haƙƙinsa akan shi, dan haka yana nan a bawa. Amma in sun da ya muƙata da shi, shikenan da ya kawo wannan kuɗin ya ‘yantu, to na ‘yanta ka, amma ka je ka kawo min kaza. Ina fata mun fahimta. Kaga ya zama bashi yanzu akan shi, ko ba ka kawo min kaza in ka kawo ka ‘yantu ba. Ina fata mun fahimta. To da kyau. Wa yaktubu alaihi ma baqiya min qata'atihi dainan alaihi, sai ya rubuta masa su yi yarjejeniya akan abin da ya rage na qata'a din ya zama bashi, ka je ka yantu, amma abin da ya rage na qata'a ya zama bashi akan ka, zaka biya ni. Summa yamutul mukatab wa alaihi dainun linnas, sai ko mukatab din ya zo ya rasu kafin ya gama biyan wannan kuɗin, kuma akwai bashin wasu mutane daban a kansa banda wannan mai gidan nashi. Qala malikun fa inna sayyidahu la yuhasu ghurama'ahu billadhi alayhi min qata'atihi wa li ghuramaihi an yubadda'u alayhi. Wato anan ba za a ce misali yana da mutane 10, yana da miliyan 10, yana da mutane 10, kowa na bin shi miliyan ɗai-ɗai. Ya za a yi? Ba za a ba su 100,000 ba? Ko ba haka ba? To good. To muƙaɓe a nan wajen ba ya da haƙƙin ya shigo ya ce ni ma da ragowar miliyan 1 na, saboda haka ni ma zan shiga cikin ku a bani 100,000. Ina fata mun fahimta. Duk da yana da bashi, amma bashin shi Ba muta'alliqun bil mali ba ne, muta'alliqun bil zimma ne. To ka san shi kuma ba ka'idan mamaci akwai yanda shari'a ta tsara yanda za a bi dukiyansa, ko? Idan kowane ɗaya daga ciki ya istigraƙin dukiyan, shikenan ba za a je zuwa na gaba ba. Farko tajhizin shi, za a fara tajhizinsa. Idan ya zama kabarin saya ake yi, mu nan har yanzu alhamdulillah kabari ba a saya, amma ƙasashe da yawa kabari saya ake yi, ko? In ya zama kabarin saya ake yi, likafani saya ake yi, tufafin da za a yi mashi, kila wanda za su yi masa wanka biyan su ake yi misali, sai ya zama kuma wannan hidiman ya cinye duka kuɗin, shikenan dole da wannan za a fara. To abin da yake bayan wannan sai kuma bashi wanda yake da alaƙa da kuɗin. Bashin da ke da alaƙa da kuɗin, kamar misali ya ba da jingina, kaga sai an karɓo jinginan, sai an biya wannan bashin za a karɓi jinginan, ko? Don a samu a raba abin, a raba wannan dukiyar. Bashi mai alaƙa da kuɗi dai. To sannan bashi mai alaƙa da zimma. A nan kuma zimma ko ta Allah ko ta bayi. Ana ƙaddamar da ta Allah akan ta bayi a irin nan wajen. Bashin da ke da alaƙa da zimma kamar yanzu misali a sadaki, ana bin shi bashin sadaki bai riga ya biya ba, kaga bashi ne mai alaƙa da zimma, ba da dukiya ba, kuɗi ne wani ya ɗauka ya bashi ba. Ko kaman irin wannan ƙata'a, kaga bashi ne mai alaƙa da zimma, bashi ne da ake bin shi don ‘yantuwan kansa. Ya sha bamban da bashin da wani ya ɗauki kuɗi ya basi. To bashin ɗaukan kuɗi a bayar abin ƙaddamarwa ne a nan, su ne gura ma'ahu da ake nufi. Saboda haka su za a ƙaddamar akan bashi wanda yake ta'alluƙi da zatinsa. Sannan bayan nan wasiya, sannan bayan nan gado, ko? Na? Ai na faɗi na Allah, na ce wanda yake da alaƙa da zimma, amma zimmar ko ta zama ta Allah ko ta zama ta bayi. Ta Allah ita ce a bar ƙaddamarwa akan zimman bayi. Haqqullahi a haqqu, dainullahi a haqqu an yuqda. To saboda haka ya ce wali gurama'ihi an yubaddau alaihi. Anan wanda suke bin sa bashi su za a fara da su, idan kuɗin su ya cinye dukiyansa gaba ɗaya, to shikenan ba za a kula da wannan mai qata'an ba. Qala Malik wa laysa lil mukatabi an yuqati'a sayyidahu idza kana alaihi daynun lin-nasi fayatiqu wa yasiru la shay'a lahu. La'anna ahla ad-daini ahaqqu bi malihi min sayyidihi falaysa dhalika bija'izin lahu. Yace abin da ma zai ƙara tabbatar maka da haka, mukatab a nan ka san mun ce muqata'a zai iya yuyuwa mai gidan shi almukatibu kenan. Almukatibu ismul fa'il zai iya yuyuwa ya zama shine zai muqata'a. Yawancin misalan da muka bayar, Ummu Salama tana muqata'an bayinta da sauransu, duka wannan masu gidan ne. Zai iya yuyuwa bawan ne. Kun yi mukataba da mai gidanka a matsayinka na bawa, za ka kawo mashi miliyan 10 a shekara 10, sai ka zo ka ce ka shekara 10 nan wallahi ina son zan yi tafiya, na sami dama zan tafi Turai misali, don haka da Allah ka rage mun shekara 10 nan mana, ka rage kuɗin, maimakon miliyan 10 ya zama miliyan 5, amma in biya ka a shekara 2. Sai ya ce ya yadda. Kaga a nan shine ya nemi, shine muqati a nan, shi ya nemi muqata. To idan ya zama da bashin mutane a kansa, ba zai iya muqata ba. Shine abin da Imam Malik yake cewa. Ba zai iya muqata'a da shugabansa ba idan akwai bashin mutane wanda zai iya istigraqin, sai dai in yana da kuɗi da yawa ko yana da aikin da aikin zai iya bashi dama ya biya bashin kuma ya biya mai gidan nasa ba tare da damuwa ba. Amma in ba haka ba, to ba zai yi muqata'a da sayyid ɗinsa ba, dan a ɗabi'an ɗan adam abin da yake da maslaha a ciki zai fi muhimmantawa. Ya yi muƙatsa cewa ya kawo miliyan 2 cikin shekara 2 ya ‘yantu, wancan kuma ya suna bin sa miliyan 10. Kaga babu shakka zai mai da hankali wajen biyan na mai gidansa don ya samu ya ‘yantu, don yana da maslaha cikin wannan. Sabanin waɗancan wanda bashi ne, maslahan su ne a mayar man, sai dai maslahan shi kuma na addini. Don haka sai aka ce to a shari'a sai ta kare masu haƙƙin su masu bin bashi, ta ce ba zai je ya muƙata'a da mai gidansa Ya mai da hankali wajen biyan bashin mai gidansa don ya intu, ya dawo kuma ya intu amma bai da komai ba. Kuma kaga masu wancan bashi suke bi, in mai gidansa ne bai biya shi kuɗinsa ba zai koma bawansa. Amma waɗannan in bai biya su ba sai dai kawai a bashi lokaci, kila in ya samu ya kawo. To saboda haka sai shari'a ta ce a'a, ba zai yi haka ba, ya koma baya da komai. Li'anna ahlad daini ahaqqu bi malihi min sayyidihi, saboda wanda suke bin bashi su suka fi cancantan dukiyansa, kamar yadda muka ce dai addainul muta'alliqu bil mali ahaqqu aula bi taqdimi min ad-dayn al muta'alliq bil zimma. Falaysa dhalika bijaizin lahu, wannan bai halatta ba gare shi. Da yake ma dai mas'alolin bayin nan muna dai karantawa, amma kamar yadda muka ce yanzu ba bayi, duk da wasu har yanzu suna ɗan yi a ɓoye a ɓoye. Kuma ba wai mun ce shari'a ta hana ba ne, ni ban shiga cikin wannan duniyar karatun ba, ban ce shari'a ta hana ba, abinda dai muka sani yanzu ba bayi. Ko mafi yawan waɗanda ake kira bayi, mafi yawa, ba duka ba, a kawai waɗanda aka zalunta ne, aka zalunta aka yi wafin ƙarfi ko. Amma in ba haka ba, hanyar da za a sami bayin akwai wahala, amma ba wai babu bane, ni ban isa in ce babu ba, sai dai mun daɗe muna wannan bayanin. Ya danganta da yadda mutum yake kallon hukuncin. In yana kallon hukuncin bawa a matsayin abin da mun dai bayani mai yawa akan wannan, abin da yake cikin alhakamun sultaniya, wanda sarki yana da masalih, da sarki yana da iko ya ɗauke shi akan jama'a, kamar yadda Sayyidina Umar ya ɗauke wasu daga cikin irin wannan masalih, ko daga cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, to za a ɗauke shi a wannan fuska. Idan kuma mutum baya kallon sa a wannan, yana kallon haƙƙin Allah a ciki, za a iya cewa ba za a iya ɗaukewa ba. Amma dai da bawa da ganima duk abu ɗaya ne, duk ganima ne, da bawa da ganiman ƙasa. Kuma mun ga yadda Sayyidina Umar ya hana ganiman ƙasa ko. Qala Malikun: al'amru indana fi rajuli yukatibu abdahu thumma yuqati'uhu bidh-dhahabi fayadau anhu mimma alayhi min al-kitabati ala an yu'ajjila lahu ma qata'ahu alayhi, annahu laysa bidhalika ba'sun, wa inna ma kariha dhalika man karihahu li'annahu anzalahu man bimanzilati ad-dayn yakunu lirrajuli ala ar-rajuli ila ajalin fayadau anhu wa yanquduhu, wa laysa hadha misla ad-dayn, inma kana qata'atu al-mukatabi sayyidahu ala an yu'tiyahu malan fi an yata'ajjala al-itqa فيجب له الميراث والشهادة والحدود، وتثبت له حرمة العتاقة، ولم يشتري دراهم بدراهم ولا ذهبا بذهب، وإنما مثل ذلك مثل رجل قال لغلامه: ائتني بكذا وكذا دينارا وأنت حر، فوضع عنه من ذلك، فقال: إن جئتني بأقل من ذلك فأنت حر، فليس هذا دينا ثابتا، ولو كان دينا ثابتا لحاص به السيد غرماء المكاتب إذا مات أو أفلس فدخل معهم في مال مكاتبه. ما شاء الله، Imam Malik fiqhu ne nan mai zurfi, amma ina son mu fahimta a hankali. Mun yi magana a satin da ya gabata a matsalan ba wa ta'ajjal. Ko? Ba wa ta'ajjal matsalar saɓani ce, ko da yake jamhurin malamai sun tafi akan rashin halaccinsa. Za ka iya cewa gaba ɗayan fuqaha'ul amsar. Daga cikin sahabbai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya saba da jamhur, sannan daga cikin wanda suka zo daga baya, duk da a mazhaban Hanbaliya an ce qaulani ne li Ahmad. So akwai kauli biyu a cikin mazhaban, amma dai kauli alqaulul mashhur shine rashin halaccinsa. Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn al-Qayyim sun saba da fuqaha'ul amsar a cikin wannan matsalar. Su a wajen su da wa ta'ajjal ya halatta. Menene ba wa ta'ajjal? Nayi bayani satin da ya gabata ko? Kana bin mutum bashi. Bashi ne yanzu, kuɗi ne ka bashi. Kuɗi ne ka bashi, mu gane bambanci. Dain. Sai kana da bukata kai ma. Sai ka zo ka ce to yanzu wannan kuɗin da muka yi da kai zaka biya ni nan da wata 5, da Allah ga bukata ya taso min, miliyan 10 ne nake bin ka, kawo miliyan 5 kawai yanzu na yafe 5. A wajen malamai bai halatta ba. Bai halatta ba. Saboda mene? Saboda a ganinsu nau'i ne na riban nasi'ati wannan. Duk da ya zo da sura makluba. Don menene riban nasi'a? Kuɗi ne Muqabilal waqti. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban ko fa huwa haramun. Duk wani bashi da ya jawo amfani to haramun ne. Ina fatan mun fahimta. To a nan sai suka ga cewa ai bashi ne ya jawo amfani, duk da amfanin da ya jawo ga wanda ake bi bashi ne ba ga mai bi bashi ba. To amma jarra naf'an hadisi ya ce bai bambanta ga wa ya jawo amfani ba. Saboda a babin ihtiyati, babin tsantseni, sai malamai suka ce bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. Ibn Taymiyya da almajirinsa suka ce a sam ba abin da ya haramta wannan, domin sun kalli ainihin hikimar kullu qardin jarra naf'an, sun kalli hikimar riban nasi'ati, sai ga ai mas'ala ce ta istiglal. Menene istiglal? Menene istiglal? Shine exploitation, wato kai amfani da raunin mai rauni ka cutar da shi. Ina fatan mun fahimta. Kai amfani da raunin mai rauni ka cutar da shi. To shi kuma nan akasi ne tamaman. An amfani da raunin mai rauni da aka tausaya masa, duk da ya jawo amfani, amma amfani ne ga mai raunin. Ita kuma shari'a da ta hana riban nasi'ati, ta hana kullu qardin jarra naf'an, dan kada ya zama daman amfanan shi mai ƙarfi ne ba mai raunin ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Alhamdulillah. Mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu da nake son mu fahimta har yanzu, bai atani fi bai'atin, bai atani fi bai'atin. Sai ka zo ka ce ma mutum ga wannan wayar kuɗinta ₦10,000, idan za ka biya ni nan da kwana 10, amma in nan da shekara za ka biya kuɗinta 20,000. Kaga a shari'a ta hana bai'atani fi bai'atin, amma idan ya zama an rabu bai zaɓa ba. Amma idan a nan take ce to shikenan na zaɓi in biya a shekara ɗaya 20,000, ya halatta. Ya halatta, bai zama bai'atani fi bai'atin ba. Ina fatan mun fahimta, ya halatta kaulan wahidan. To in ka lura qata'a ai nau'i ne na kaman bai'atani fi bai'atin. In za ka biya nan da shekara 10 ga abin da za ka biya, amma in za ka biya ne yanzu ko nan da shekara ɗaya kawai biya kaza, ai kaga bai atani ne. Yanzu a nan ba kuɗi ne aka bayar a dawo da kuɗi aka yi ƙari ba, wanda riban nasi'ati ta hana. Shine abin da Imam Malik yake karantar da mu. A'a, sayan mutuncinsa zai yi da ‘yancinsa da matsayinsa da sauransu, sayan ‘yancinsa zai yi, sunan ciniki ne. Sai aka bashi in zai biya yanzu kaza, in zai biya bayan lokaci kaza kaza. So nau'in bai atani fi bai atin, amma ba wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Wanda shari'a ta yadda da shi idan an yi ittifaki a maqamul aqdi, a muqamul aqdi, ko idan a wajen cinikin an yarjejeniya, to shikenan na yadda na zaɓi wannan, kaga shari'a ta yadda da wannan. To duka wannan bayanin abin da Imam Malik, fiqhun da Imam Malik ya kunsar kenan a nan wajen, dan ya bambanta mana bashin mai qata'a da bashin mai kuɗi, da kuma halaccin qata'a da rashin halaccin ba wata ajjal. Ba wata ajjal bai halatta ba, ga dalilinsa, saboda kuɗi ne da kuɗi. Shi kuma qata'a yancinsa so sayayya ne, yana kaman wancan bai atani fi bai'atin asuran da ta halatta ne. Mun fahimta? To sai mu bi a hankali. Qala malikun al'amru indana fi rajuli yukatibu abdahu thumma yuqati'uhu bidhahabi. Yace lamari a wajenmu ga mutumin da ya mukataba da ba cash yanzu miliyan 5 shikenan na yantar da kai, ko kawo min cikin wata 5 ko shekara 1 shikenan na yantar da kai miliyan 5.
Fa yadau anhu mimma alaihi min alkitabati, sai ya sauke mashi wani abu daga cikin abin da ya ɗauke mashi wani abu daga abin da yake cikin rubutun, ala an yu'ajjila lahu ma qata'u alaihi, akan zai gaggauta kawo mashi a dukiyan gwargwadon abin da ya muqata'a da shi. Annahu laysa bidhalika ba'sun, ya ce babu laifi cikin wannan, wannan babu wani illa a cikin sa. Wa inna ma kariha zalika man karihahu li'annahu Abdullahi Ibn Umar da muka yi magana ya ce muqata'a nau'in ba wata ajjal ne, mun karanta a farko ko, ya ce to kariha zalika mu duk da Imam Malik mazhaban Abdullahi Ibn Umar yake bi, amma a wasu lokuta za a iya samun bambanci tsakanin shi da malamin nasa, duk da ainihin mazhaban a gaskiya mazhaban Sayyidina Umar ce, wacce kuma Zaid ibn Thabit shine malamin ta kamar yadda muka faɗi a baya. Yace wa inna ma kariha zalika man karihahu li annahu man anzalahu bi manzilati ad-dayn yakunu lirrajuli ala ar-rajuli ila ajalin fa yadaw anhu yanquduhu. Yace ya wanda ya ki wannan ya ki ne saboda ya daura shi a matsayin bashi. Kaga bashi ainihin kuɗin ne, zahab naira ka ba mutum zai dawo maka da naira, ko sai ka ce mashi to idan zaka iya kawo mun cikin lokaci kaza kawai to shikenan. To amma su kuma, amma bari mu gama wannan. Okay, ila ajalin zuwa wani lokaci, fa yadau anhu wa yanquduhu, sai ya ce mashi ka bar kaza, ka rage kaza daga ciki ka kawo min ragowa, shine ba wa ta'ajjal din, ka rage kaza ka kawo min ragowa. Sai ya ce to abin da ya sa wanda suka ƙi qata'a sun bashi hukuncin ba wa ta'ajjal ne. To amma su ma suna da amsa a nan wajen. Sai suka ce ma Imam Malik da sauran fuqahul amsar, su kuma wanda ba su yarda da qata'an ba, suka ce ai har yanzu ne ba bambanci, domin lokacin da bawan yake bawa ka ce kawo sayi kanka miliyan 10 a shekara 10, yanzu bawa ya fita daga cikin maganar, mu'amala ce ta kuɗi da kuɗi. Ina fata mun fahimta, mu'amala ce ta kuɗi yanzu tsakaninka da shi. To idan ka dawo ka ce mashi kawo miliyan 5 maimakon miliyan 10 a shekara 2 ka fanshi kanka, to ba bambanci da wanda ya ba da kuɗi, domin kuɗi kake bin shi ba shi ba a wancan lokacin. Ina fata mun fahimta. So in ka zo ka ce kawo rabi ka fanshi kanka, na yafe maka rabi, har yanzu mu'amala ta koma ta kuɗi da kuɗi. Saboda haka sai suka ga ba bambanci tsakanin ba'wa ta'ajjal na dain da ba wata ajjal na qata'a. Ina fatan mun fahimta. Alhamdulillah. Abin ba yana da wahalan fahimta ba ne, yana buƙatar natsuwa ne. Walaysa hadha misla daini. Imam Malik ya ce a wannan ba daidai da bashi ba ne. Inna ma kanat qata'atul mukatabi sayyidahu, ya ce shi mukatab bawa idan zai qata'a da mai gidansa, ai zai yi ne akan zai bashi ala an yutiyahu malan fi an yata'ajjala al-itqa, zai bashi kuɗi ya gaggautar da yanci. Kaga wani abu zai siya, kaman can da muka ba da misalin da bai atani fi bai atin, wani abu zai siya kuma shari'a ta yadda a baka farashi biyu na yanzu yanzu da na daga baya, matukan za ku yarjejeniya, za ka zaɓi ɗaya a yarjejeniya a kansa. Fa yajibu lahul mirathu, saboda sai ya zama magadan shi za su gaje shi, was shahadatu zai yi shaida kamar irin yadda ɗa zai shaida, wal hududu haddinsa zai zama irin na ɗa, wa tasbutu lahu hurmatul ataka, mutunci da saboda haka waɗannan abubuwan zai siya, yancin zai siya da kuɗin. Saboda haka kamar mai sayan bida'a ne, kamar mai sayan kaya ne a ganin Imam Malik. Walam yashtari darahima bi darahima wala zahaban bi zahabin, bai sai naira da naira, naira ne ko dala da dala ka ba mutum bashi daga baya ka ce ya rage wani abu ya kawo, to sai ya zama ba wata ajja. Amma tunda ba haka ba ne, yanzu wani abu zai siya, saboda haka wani value zai siya daga wajenka ya karɓi ya baka dukiya, saboda haka kaman wani abu ya saya. Wa inna ma mathalu dhalika mathalu rajulin qala li gulami, ya ce kwatankwacin wannan kwatankwacin mutum ne ya ce wa yaransa, i'tini bi kaza wa kaza dinaran wa anta hurrun, ka zo min da kuɗi kaza ka zama intacce. Fa wada'a anhu min dhalika, sai kuma daga baya ya rage mashi, ya ce in ji itani bi aqalla min zalika fa anta hurrun, in ka zo min da ƙasa da haka ma ka yantu. Fa laysa hadha dainan sabitan, sai wannan bai zama bashi tabbatacce a wuyan bawan ba, dan bawan zai ce ni ba zan zo da shi na fi son in zama bawa, ko ba haka ba? Saboda ba bashi ne tabbatacce a wuyansa ba, kuma in ya kasa biya bautan za ta koma.
Zai koma bawa ne a wuyan, a ƙarƙashin mai gidan nasa. Saboda haka ba bashi ne sabitan ala zimmatihi ba. Walau kana dainan sabitan, to kaga inda fiqhun hadisan da ya maganganun da ya kaddamar a baya, yace da bashi ne a wuyansa, ai da idan ya kasa biya ya iflasi ko ya rasu, da mai gidansa ya raba ragowan dukiyansa da masu binsa bashi. Amma tun da shari'a bata ce ya raba dukiyansa da masu binsa bashi ba, to ya nuna wannan shi ba bashi ba ne, nau'in bashi ne daban, amma ba irin wancan aldainul muta'alliqu bil mali ba. Ina fatan mun fahimta. Yace law kana dainan thabitan la hasa bihi sayyidu gurama al mukatabi idza mata aw aflasa fada alam fada khala ma'ahum fi mali mukatabi. Da ya zama da bashi ne tabbatacce a wuyansa, da mai gidansa ya raba, ya shiga ya tarayya da wanda suke bin sa bashi. Idan da zai rasu, shi bawan zai rasu ko zai iflasi, da shi ma mai gidan an hada da shi an raba dukiyan wancan abin da ya ragu na dukiyansa. Mun sani ana kaddamar da bashi kafin gado kamar yadda na faɗa. In ba dan haka ba, da inda ba bashi zai ɗauki kuɗin a matsayin gado. To amma in ya zama da bashi kuma bashin ya yi istigraqin dukiyan, shikenan za a ba masu bashi dukiyansa, kuma shi ba zai sami komai ba, saboda ba bashi ne irin bashin dirhaman bi dirhamin ko zahaban bi zahabin ba, kamar yadda al-Imam Malik ya takhrij ɗinsa. Allah ya taimake mu. Ina fata an fahimta. Na san dai fahimtar da ɗan sauƙi sauƙi ko? To barista ya ce alhamdulillah, da yake su layin su ne. Allah ya ƙara taimako. Idan da tambaya za mu insha Allah amsa, sai mu takaita tambayoyin ma cikin, ko da ba dole ba za a iya tambaya a komai.